Assalamu alaikum. Let me first most sincerely apologize for not
Assalamu alaikum. Tashin farko dai zan fara da ban haƙuri na rashin kasancewa tare da ku a nan Kano, Ido na ganin ido.
beyond my control.
Hakan ta faru ne ta dalilin waɗansu dalilai da suka sha ƙarfina. Na yi muku alkawari haɗe da ba da tabbacin cewa taro na gaba zan yi dukkanin mai yiwuwa domin zuwa da kaina mu haɗu da ku.
This year, Zikir event has come at most auspicious time for our nation.
Wannan babban taron zikiri karo na 34 a wannan shekara ya zo ne a daidai lokacin da ƙasarmu ke tsaka da buƙatarsa. Wannan ƙungiya ita ce ta almajirai da iyayensu malamai da ma sauran al'umma baki ɗaya.
We need to do everything
Muna da buƙatar mu yi dukkanin abin da ya dace domin tallafar masu ƙaramin ƙarfi, tare da sa hannu domin ɗauke yaran da ke gararan ba a kan titi, mu inganta rayuwarsu ta hanyar ba su ilimi mai nagarta.
as a nation We need to pray for our nation, irrespective of our religion, tribe,
Muna buƙatar addu'o'inku ga ƙasar nan ba tare da la'akari da bambancin addini ko ƙabila ba. Babban burina shine in ga an gina nagartacciyar Najeriya mai cike da haɗin kan 'yan ƙasa.
That cares for the poor and put them out of poverty. I thank you sincerely for this opportunity.
Na gode ƙwarai da kuka gayyace ni. Allah ya saka wa kowa da alheri.
May Almighty Allah bless all of you.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. التكبير، التكبير، التكبير. Assalamu alaikum. Sunana Dr. Yunus Salisu Tanko. Ni ɗan haifaffen garin Kano ne. Ba bare ba ne. Mahaifiyata 'yar Kabo ce a Judawa, Kano. Mahaifina ɗan Kura ne, jihar Kano. Muna nan a zaune a Yakasai nan shekara. Jama'a, na kawo muku wani babban labari. Kun ga wannan ɗan talikin? Kun ga wannan ɗan talikin? Wannan ɗan talikin? Allah ya ƙara shi mana albarka. Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi dogon kwana. Allah ya sa ni yadda yake da shi gare ku ya tabbatar da shi. Mun zo bisa kan gayyatansa ne, kuma gayyatar da ya yi, ya yi wa mai girma tsohon gwamnan Anambra, Peter Gregory Obi. Me yasa ya gayyace shi? Ya gayyace shi ne saboda wa'annan abubuwa da ake faɗa akan Peter Obi, ƙarya da gaskiya da wanda ba su sani ba, to yau za mu yi gyaran ta. Na farko, mutane ba su sani ba cewar Peter Obi, ADC da wanda yake tsayawa bayansa ɗan Kano ne, ɗan haifaffen Kano ne. A lokacin da Peter Obi ya gwamnan Anambra, sata da makami ba a yi ko sau ɗaya ba shekara 8. Kuma an ce muku cewa baya son musulmai, wannan ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Ko a bayan gidansa ma ina da masallaci.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.